Auzu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna nan dai a ci gaba da ƙara bayanai akan matsalan istimna'i. Mun yi muku bayanin yadda aljanu ke auren mutum, ya kasance sun aure shi sun hana haihuwa. Sai muka ce to yanzu za mu ƙara faɗaɗa bayanan a nan domin kuma mu ba da fa'ida a taƙaice yadda mutum zai samu ya warke daga sharrin jinnu, ya warke daga wannan cutar da suka saka masa a jiki na rashin haihuwa ko kuma daidaiton ƙwayoyin halitta. Kamar yadda muka ce, shaidanu sukan zama a dukkanin guri mai najasa, musamman mai yin istimna'i a bayi, kai ko a ina kake. To idan jinnu, tunda su suna ganin ka, kai baka ganin su. To Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu da mu da ku gaba ɗaya, kuma ya sama mana mafita akan wannan musiba da ta addabi al'umma. Sannan kuma ina jan hankali ga iyaye, iyaye su kula da 'ya'yansu, especially 'ya'ya mata, har ma mazan. Idan 'ya'yanku suka kai shekarun balaga, ku kusanci 'ya'yanku da shawarwari, kuma ku dinga tsoratar da su da jin tsoron Allah, ba wai tsoron ku ba. Idan 'ya'yanku kawai tsoron ku suke ji, kun ga daga zaran babu idanunku za su iya aikata komai, kuma wannan abin zai kasance bayan sabon Allah ga kuma cutar da take sababawa. Ana abin da nake so in yi magana ga 'ya'ya maza, istimna'i na kashe gaban namiji murus, kuma ya kasance bai da magani in gaban ya mutu, har sai an samu ƙwararru sosai sun biyo ta hanyar da aka bi ta nan za a sauka. Ana abin da nake so in yi magana, yadda istimna'i ke kashe gaban ya daina aiki gaba ɗaya. Inda za ka fahimta shine dukkanin maganin duniya da za a baka, gaban ba zai tashi ba in dai ba an dawo an bi salsalan. Idan shaidanu sun zo sun kusance ka, wata jinnu ta yi sha'awanka, kuma abin mamaki, ko da gaban ya mutu, zai ji ga sha'awa a zuciyansa, kuma zai dinga zubar da mani, zai dinga kawowa. Wannan alaman istimna'i ne ya kashe gaban. Yana da wahala wajen magance, amma ba cutar da bata da magani. Amma dole sai an fahimci ga dalili. Kuma idan ka zo wajen likitanka ko mai maganinka, kar ka ɓoye mai, ka bayyana mai ga abin da ya faru, sannan ka riga ka tuba kuma kana neman mafita. Domin wani lokacin ma mukan ɗaukan duk wanda ma aka gan shi yana istimna'i kusan mutum ne mai ƙoƙarin kiyayewa kar ya bata, kar ya faɗa zina. Yauwa, don haka mukan mama kallon a wani janibin kama ƙoƙarin karewa ne, domin wanda bai tsoron Allah zai iya aikata komai. To wannan ma kuma sabo ne, zunubi ne. Don haka a nan muke so mu sanar da cewa yana kashe gaba kwata-kwata. To amma ga yadda za a yi a magance. A wancan bidiyon na baya, kashi na 8 da muka yi magana, wannan kashi na 9, muna so mu saki fa'idodi yadda mutum zai lazinci karatun Ƙur'ani. Farko dai, idan mutum ya kasance yana aikata wannan, ya daina zama shi kaɗai, ya yi shiru. Ko kuma mafi aksari akan aikata istimna'i ne a wasu lokuta, ko sassafe, ko kuma lokuta na kafin mutum ya yi bacci, lokacin da sha'awa yake tasowa. A baya can mun yi bayanin da abin da zai motsa sha'awa mutum ya kiyaye, tun daga abinciccika da suke sanya sha'awa da sauransu, da kallace-kallace na banza wanda ba su da amfani, ba su da mazauni a mahagga ta addinin Islama gaba ɗaya, sai dai ma ɓata lokaci da ɓata rayuwarka gaba ɗaya da kake yi. A'a, idan har ka ji tunani ya fara ɗago ma ko sha'awar nan, ka ambaci Ubangijin, domin da ambaton Allah zuciya takan samu nutsuwa, kuma yakan zuciya takan samu waraka kowane abu. Me wanda ya samu wannan larurar, ga shawara. Fa'ida ta farko shine ka lazinci Ƙur'ani, ya kasance ma abokinka, amininka, ya kasance ma a cikin wayanka akwai application na Complete Quran, gashi nan muna da shi. Sai ka duba, instead ka sa game gyama-gyamai, a'a, ya kasance duk lokacin da ka ji wani abu ka buɗo ƙur'aninka, ko ka samu sarari a ofis kake, aikin gida kake, a'a mai gadi ne kai, a'a kasuwanci kake, menene, duk lokacin kamar yadda za ka samu lokaci kai ta danne danne na ba gaira ba dalili, ka hau online, shiga Ƙur'ani ka karanta. Wannan yana ɗaya daga cikin waraka ce. Shi Ƙur'ani shafa'un min kulli maridin ce, waraka ce ga kowace irin cuta shi Alƙur'ani. To wannan fa'ida ce da nake ba da. Sannan kuma idan har mutum ya samu rauni na ko da yaushe yakan ji wannan sha'awan ta tunzuro, ya lazanci Ayatul Kursiyu. Idan za ka samu lokaci a kullum wayewar gari, idan har shedanun istimna'i sun aure ki ko sun aure ka, ka karanta Ayatul Kursiyu. Malaman suka ce za a iya karanta ta kafa 313 Allah shine masani. Sannan za a karanta Falaki da Nasi 313, Suratul Falak da Nasi kenan. Sai kul huwallahu ma tayassara. Mutum kuma ya lazinji istighfari aƙalla a wuni, aƙalla a wuni a ce ka samu istighfari ko da 70 ne, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gafarta mai, amma yakan istighfari kafa 100 a taƙaice ke, kafa 70 a taƙaice. To mu kuma tunda mutum yana lalube ne, in son samu ne kullum ka samu istighfari kafa 1000. Kana da lokacin da za ka yi cikin awa 1, za ka iya warewa a lokutan da Allah ya baka kai wa'annan addu'o'in. Sai kuma ka lazinci hasbiyallahu wa ni'mal wakilu. Allah zai isar maka akan lamarinka kuma ya kare ka daga sharrin waɗannan shedanu. Daga nan nake ce da ku daga Malam Abubakar Mai Godiya, ku huta lafiya. Wannan fa'ida ce, ku riƙe ta. Ubangiji Allah ya ba mu ladan abin da muka aikata na lada, wanda kuma muka yi kuskure Ubangiji ya gafarta mana da ni da ku gaba ɗaya, ya sanya mu cikin aljannatu firdausi. Wannan fa'ida ce mai amfani. Don Allah kai ƙoƙari ka sharing, kada kai ka riƙe kai kaɗai, domin mutane suna fama da wannan musiban. Don Allah kai ƙoƙarin yaɗa ta, ka sharing ko ka yi downloading ɗin bidiyon nan ka tura al'umma da niyyar cewa Ubangiji kai ma Allah ya sanya maka a mizani. Sai ka ga wani ya samu shiriya ta sanadiyan haka, ya fahimci abin da ke damunsa kuma ya nemi magani a kai. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi.